الحمد لله، الحمد لله حمد الحامدين، الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Da wannan lokaci mai alkhairi mai albarka da Allah ya kawo mu yau, muna 18 ga watan Disamba, shekara ta 2025, yani wata na 12, yani wata na ƙarshen shekara ta 2025. To, ‘yan uwa, muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci mai albarka. Alhamdulillah, yau zan yi wani tambih game da gaskiyar mutum. Wallahi ina cikin wani farin ciki idan na tuna ni ɗan Nijar ne, kawai sai in ji wani daɗi a raina na wannan lokaci da Allah ya kawo ni ina raye a matsayina na ɗan Nijar, na ga wannan lokacin. Domin wani lokaci ne ga ɗa ɗan Nijar wanda ya san ‘yanci da hurriya ba zai taɓa manta shi ba a tarihin rayuwarsa. Domin wannan lokacin ba kowa ya taɓa tsammani ba zai samu, za mu samu wannan lokacin, za mu tsinci kanmu a cikin wannan lokacin mai albarka mai alkhairi irin wannan. Da wannan nake kiran 'yan Nijar mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokacin. Ashe ɗan Nijar zai samu 'yancin shi, ya zama mutum ya kowa, ya rayu yadda kowa ke rayuwa da izza da karama. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi hadana li hadha wama kunna linahtadi laula an hadana Allah. Wa hadha min fadlillah. Wannan hikima ce ta Allah da baiwa ta Allah da kuma rahamarsa Allah ya ba mu. Da wannan muke ƙarawa Allah godiya da ya arzuta mu da wannan gwamnatin mai alkhairi mai albarka. Wallahi ‘yan uwa, mu gode wa Allah. Idan na tuna ni ɗan Nijar ne, na tuna shugaban ƙasa na mutum mai gaskiya mai adalci, wallahi sai in ƙara yin wani farin ciki. Kaɗai yau ka tsinci kanka a ƙarƙashin wani shugaba wanda ba mayaudari ba, wanda ba maƙaryaci ba, zai yi magana tsakanin shi da Allah. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba a cikin rayuwar mutum. Yani kana da sika, kana da confidence a ina ka dosa, ina rayuwanka ta nufa. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. ‘Yan uwana 'yan Nijar, mu gode wa Allah da Allah ya arzuta mu da irin wannan shugabannin masu gaskiya, masu amana, masu kuma sadaukar da rayuwarsu akan ƙasarmu, akan al'umma. Da wannan muke kiran Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta 'yan uwanmu 'yan Afirka da shugabanni masu albarka, masu alkhairi, wanda suka san ciwon al'ummarsu, suka san ciwon ƙasarsu. Da wannan muke kiran Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki al'ummarmu gaba ɗaya ta Afirka da kuma al'ummar musulmi duniya gaba ɗaya. ‘Yan uwa, a gurguje akwai wasu abubuwa da suka gudana daga jiya zawa yau akan takaddama da aka taso tsakanin mu da 'yan uwanmu 'yan Najeriya game da juyin mulki na Benin. Amma alhamdulillah, ala kulli hal, duk irin yadda ta kasance, ina kira ga 'yan uwanmu gaba ɗaya, Niger, Najeriya da sauran al'umma na Afirka gaba ɗaya, kullaha khair. Juyin mulki na Benin Ya tabbata bai tabbata, kulluha khair. La'innu kowanne saƙo ya kai inda ake buƙata. Na'am, ga masu kishin ƙasashenmu, masu kishin Afirka, masu ƙiyayya da mulkin mallaka, saƙo ya isar. Duk irin halin da aka zo, saƙo ya kai inda ake so. Duk irin halin da aka yi yau, duk wani azzalimi wanda Yahudawa suke amfani da shi akan cutawa Afirka, yau ya shiga taitayin shi, ya san lalle lokacin zalunci a Afirka ya kusa ƙarewa. Zan miƙa godiya ta zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, zan ƙara komawa in karrara ga gwamnatinmu da Allah ya ba mu ta Niger, ga gwamnatinmu ta Burkina Faso, da gwamnatinmu ta Mali. Wa'innan mutanen 'yan Afirka ba za su taɓa manta da ku ba. Wallahi, 'yan Afirka masu kishin Afirka ba za su taɓa mantawa da rayuwarku ba, domin kun yi wata hoɓɓasa a cikin ƙasashenmu na Afirka, kun nuna wa 'yan Afirka su ma mutane ne ya kowa a duniya, kuma kun baiwa 'yan Afirka darasi wanda ko bayan rayuwarku ba za su taɓa mantawa ba da gudunmawar da kuka bayar akan 'yancinsu. Alhamdulillah. Wallah, kun ba da darasi wanda yake abin lura ga ɗan Afirka. Yau muƙiyan 'yan Afirka, turawan mulkin mallaka da kuma baƙaƙen turawa da aka zuba mana, kun saita su, kun sa su cikin taitayinsu, sun san lokacin ƙarya ya ƙare, lokacin yaudara ya ƙare. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wannan gwamnatoci namu da Allah ya ba mu, mazaje masu jajircewa, wallahi falillahi alhamd, falillahi alhamd. Muna wa Allah godiya, kuma muna fatan Allah ya ƙara arzita sauran ƙasashenmu da irinku, domin kun haskawa 'yan Afirka hanya tasu ta rage. Wallahi kun hudo 'yan Afirka daga duhun da aka daɗe ana musu maɗinɗimi. Wallahi kun hudo 'yan Afirka daga cikin duhu na zalunci da duhu na ɓatan basira. Kun ɗora 'yan Afirka a hanya mai ɗorewa. Don haka 'yan Afirka ba za su manta da rayuwarku ba, ba za su manta da abin da kuka yi ba na alkhairi a cikin wannan ƙasashe namu. Abin da nake son tattauna duka wannan, kamar ina sharan fage ne, akwai inda zani. Yau mun ga abin da ya bayyana a wurin 'yan uwanmu 'yan Najeriya, ko in ce gwamnatin Najeriya, abin da ya faru da su da Burkina Faso game da wani jirgin yaƙi da ake ta kace na ce a kan shi. Alhamdulillah, ina wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya bayyana mana gaskiya, ta bayyana sunanta gaskiya, kowa ya gane gaskiya. 'Yan uwanmu 'yan Najeriya, gwamnatin Najeriya, alhamdulillah, mu za mu yi amfani da abin da ya bayyana. Ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya illa Allah Subhanahu wa ta'ala. Yanzu ina tsaye a gabanku ina surutu, ina cewa wannan kaza, wannan kaza, kuna da jin muryata, amma abin da ke zuciyata sai Allah. Hal ina faɗa ne tsakanin da Allah, kishin Afirka nake, kishin ƙasata nake, amma a faɗi na faɗi, amma a zuciyata Allah kaɗai ya sani. Kenan abin da ya bayyana kowa da shi ke aiki. A daidai gwargwado, daidai fahimta, wannan ra'ayina nake faɗa, 'yan uwana 'yan Niger, 'yan uwana 'yan Najeriya, 'yan uwana 'yan Afirka gaba ɗaya. Gwamnatin Najeriya ta yi lajina, ta tura kwamitin zuwa neman sulhu da ita da Burkina Faso akan abin da ya faru. A nan wurin wannan shine farin cikinmu, shine jin daɗinmu. Abin da muke fata, Allah sa niyya ta zama niyya ce saliha, niyya ce sadiqa, niyya ce ta gaskiya. Mu ba mu san wani abin da ke cikin zukatan mutane ba, walakin za mu yi aiki abin da yake bayyane. Amma muna fatan, muna roƙon Allah ya sa da niyyar da suka je Burkina Faso niyya ce ta gaskiya, kuma sun je da fuska ta gaskiya, kuma sun je Don lalle zumunci kar ya lalace. Mu dama gurinmu, abin baƙin ciki ne a ce yau ɗan Afirka ya zo yana yaƙar ɗan Afirka. Mu gaskiyar magana ba mu ga wani ci gaba akan wannan tsari. Duka demokuraɗiyya, mulkin soja, duka sunan shi mulki. Rubama wasu 'yan demokuraɗiyyar su karan kansu yaudarar su aka yi. Akwai abubuwan da su iya gaskiya suka fahimce shi, ba su fahimce shi ba kamar yadda ainihin yadda abin da yake rufe, kaman abu ne ka riga ka shiga, babu yadda za ka yi. Wasu da haka duka aka tafi, wasu kuma yaƙinan sun amince da yardar su za su ci al'ummarsu, za su ci amana al'ummarsu. Wasu da niyyar hakan dama suke shiga dukiyar al'umma, a ɗauke ta a yi wasa da ita, a yi abin da haka dama. Kar in yi nisa da yawa, in dawo akan abin da nake so in yi magana a kansa. Lalle wannan shi ake cewa diplomasiya. Najeriya a nan wurin, ni a ra'ayina, ta yi mana abin da ya kamata, kuma gaskiyar magana har zuciyata haka ya kamata dama a yi. Bai kamata ba a kai ruwa rana har a samu saɓani har ya kai ga bugon juna. Sanda mun ji maganganu da yawa, Najeriya ƙarfi gare ta, Najeriya ta fi kowa ƙarfin soja Afirka. Wallahi duka wannan labari ne. Maganan gaskiya fi sabilillahi, faɗa yana da haɗari da yawa, yaƙi yana da problem da yawa. Babu wata ƙasa da ta yaƙi ta ci nasara, bare ma a halin da 'yan Afirka suke ciki. Dukkan mu sawa bisawa, la kai kafi ni wala ni na fika. Kana cikin azaba, kana cikin wahala na mulkin mallaka, har yanzu baka tsira daga cikinsa. Wa ana kazalik nafsu shay. Kenan babu wani alfahari da za ka yi da halin da muke ciki, a ce kuma a yanzu an fito an yi fito na fito da junanmu. Duk da kake tunani ba haka lamarin yake ba. Zai yiwu ka ci nasara, zai yiwu a ci nasara a kanka. Duka dai a dai ɗan Afirka asara ce akan kowa da kowa. Idan a yanzu abin a halin da ake ciki, Niger, Burkina Faso, Mali, a tsarin Afirka, kafin a ci nasara kan wannan ƙasashen, gaskiyar magana, ku yi haƙuri 'yan uwana, akwai tashin hankali ba ƙarami ba. Gaskiyar magana, ran maza zai ɓace ƙwarai da gaske, kuma dukkan mu asarar mu ce. In su suka ci nasara wannan ƙasashen, akan wa suka ci nasara? Akan 'yan uwanmu 'yan Afirka. Idan aka ci nasara akan mu, akan wa aka ci nasara? Akan 'yan Afirka 'yan uwa. Yani su Turawa su ne kaɗai za su amfana da abin da ake so a haɗa. Muna godiya ga wannan gwamnatin da ta yi wannan abu, gwamnatin Najeriya. Wannan ba ƙaramin jarumtaka ba ce ta yi. Ku yi haƙuri 'yan uwa na 'yan gwagwarmaya, ra'ayina nake faɗi, domin abin da ya bayyana da shi muke hakunci, amma wani abu na zuciya wannan Allah shi ke da iko da shi. Mu dai roƙon Allah mu, Allah ya sa sun je da niyya ta alkhairi, kuma ko da ba da niyyar alkhairi suka yi hakan ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya tilasta su niyyar su ta zama alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya kawo muwafiƙa a cikin ƙasashenmu, kar a zubar da jinin 'yan uwanmu, kada ya junanmu mu kashe junanmu, kada ya junanmu mu kashe junanmu. Wannan shine kawai mu muke gudu, junanmu mu kashe junanmu, mu ɓata tattalin arzikinmu, maimakon a gina ƙasashenmu, mu kamo waɗanda suka tsere mana, ko mu zo mu ida rusa junanmu. Domin yaƙi in an fara shi, Allah kaɗai ya san wata asara zai haifar. Yaƙi musiba ne, yaƙi bala'i ne, yaƙi ba alkhairi ba ne ba. Duk mutumin da ka ji yana cewa wai ƙarfi gare shi a yaƙi, bai san yaƙi ba. Ya kamata a ce hankali ya yi aiki. Mu duba ƙasashen da suka shiga yaƙi, ya suka ƙare, ya suka kayar. Amerika ta shiga yaƙi, da kun san abin da yaƙi ya sabba mata, da kun san irin bala'in da ta ɗora kanta na bashi, da kowa bai sha'awar shiga yaƙi ba, domin ba arziki ba ne ba. Su Turawan da suke ga Rasha nan, ga Ukraine nan, wallahi gaba ɗayansu sun girgiza. Rasha duk ƙarfinta ta girgiza yaƙin da ake yi. Ma balaka da 'yan Afirka, menene fa'idar shi a wurinmu? Ba da alkhairi ta ko'ina. Don haka nake kiran 'yan uwanmu 'yan Najeriya, a talakawa, ku daina alfahari da aje a yaƙi, ku daina neman yaƙi. Ku tuna ku gani.
abin da bala'in 'yan Boko Haram kaɗai ya sabbaba a cikin ƙasar Najeriya. Ku duba 'yan bindiga, bandits ne kawai suka tada ƙayar baya. Da kun san irin asarar da suka sa gwamnatin Najeriya, wallahi da ba ku yi fatan yaƙi ba. Da kun san irin bala'in da suka jefa tattalin arzikin ƙasa, wallahi da ku yi fatan yaƙi ba. Wannan tattalin arzikin da shi ne za a gina ƙasa, da shi ne za a yi wa talakawa aiki, da shi ne za a wa talakawa asibiti, da shi ne za a kawo harkan ilimi. An ɗauke shi an sa shi ɓangaren tsaro, an sa shi ɓangaren tsaro. Na'am, makamai ne ake kashi, ake ɓatawa, a tasa motoci, a tasa jirage, kowanne a kuɗi yake, kuma tattalin arzikin ka ne kai talaka ake ruguzawa. Da wannan muke kiran 'yan uwanmu mu daina neman sharri ga al'ummanmu, mu nemo alkhairi. Yawan kiran alkhairi sai Allah ya kawo mana alkhairi, amma kullum tunanin sharri, wallahi zai iya, Allah zai iya ibtala mu da sharrin. Dan haka muke roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wannan al'ummomi su haɗa kawunansu. Abinda Najeriya ta yi a wannan gabar, ni a ra'ayina yayi haka, dama kuma ya kamata a yi wannan. Ba wai kaskanta kai bane ba, ba kuma mai da kai baya bane. A Laraba suke da wata magana, suke cewa al-i'tiraf bi zambu fadila. Kaman ka yi laifi, ka amsa lalle ka yi laifi, to shi wannan matsayin izza ce da karama. Amma ka yi laifi ka rintse ido don rashin tsoron Allah, kuma ka nuna ba ka yi laifi ba, wannan girman kai ne, takabbur ne, kuma shaitan ne ke zuwa ka. Innahu lakum adu fattakhizuhu aduwwa. Aikin shaitan ne wannan, da'iman abadan shi maƙiyi ne dama. Amma wallahi ka yi laifi, ka yi itirafin laifinka, wannan ba ƙaramar daraja ba ce ba, ko ba gaskiya ba? A nan wurin ni a ra'ayina gwamnatin Najeriya a gaskiya a wannan gabar ta yi abin da ya kamata. Abin da ya rage kadai mai fatan Allah ya sar umurin Allah Ubangiji ya sa wannan wuta ta zo ƙarshe, ƙasashen mu zauna lafiya, a samu ci gaba, a san kuma me ya kamata a yi. Wannan duka sharrin Turawa ne. Gaba ɗayan mu ba wanda za su zama alkhairi da mu da Najeriya da sauran al'ummarmu na Afirka. Babu wata riba da mu za mu ci a wannan fitina. Allah kuma ya sa 'yan uwanmu su gane ihun da muke yi, duka wannan tasa jijiyar wuya da muke yi, muna so mu ƙara nuna musu mun san sun sani, mun san suna da ilimi, sai dai harkar bani Adam, kullu bani Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mutum kowane yana iya kuskure. Mun san tabbas yaƙinan Najeriya ta san Faransa mummunar ƙasa ce. Muna da yaƙinin gwamnatin Najeriya ta san lalle Faransa ba ta ƙaunarta, mun san ta sani. Walakin shi tsari ne na mutum, wani lokaci ya daidai, wani lokaci ya kuskure. Muna fata daga wannan lokacin Allah Ubangiji ya sa gwamnatin Najeriya ta farga da kiran da muke yi. Shigar Faransa Najeriya ba zai taɓa kawo mata cigaba ba, ba zai kuma taɓa kawo mata alkhairi ba, illa bal ta yi amfani da 'yan uwanmu ta haddasa gaba tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, ta tarwatsa al'umma, ta tarwatsa Najeriya da kuma abin da zai biyo baya. Rubama asasan Allahu a'alam, shigan Faransa Najeriya asalin ƙiyayya ta sa ta shiga. Wallahi dan akwai wahala Faransa ta je Najeriya dan Najeriya ta ci gaba. Akwai wuya Faransa ta ƙulla alaƙa da Najeriya dan alkhairin Najeriya, akwai wuya. Bal hassada ce akan ƙasar Najeriya. Ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai tattalin arziki, ta ina za su ruguza ta? Mu a tunaninmu, gaskiyar magana, mu mun riga mun tserewa sharrin Faransa da izinin Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk mutumin da ka san shi, ka san wane ne, yana da wahala ƙiyayye shi da sharrin shi ya tasiri a kanka. Amma 'yan Najeriya su ne yanzu ne suka ɗauko Faransa, yanzu ne za su san wace ce Faransa. Amma mu tunaninmu Faransa shigar ta Najeriya baƙin ciki ne da hassada, ta yi ƙoƙari ta kutsa cikin Najeriya don ta tarwatsa Najeriya, don ta watsa Najeriya, don ta yi amfani da arzikin Najeriya ta sake gina ƙasarta, saboda ta ga ta rasa mafita, ko ina korata ake yi, shine ta samu ta kutsa ta shiga. Ba ta da wata fitina, ba ta da wani alkhairi da za ta yi sai fitina kullum, ta dare daban, ta rana daban, lailan nahara, haka za ta yi ta kullawa. Da haka muke ƙoƙari Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan gabar da aka zo 'Yan uwanmu, gwamnatin Najeriya, gwamnati mai alkhairi, gwamnati mai albarka, ta fahimci sharrin Faransa kuma ta guji Faransa. Allah ya samu dace. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.